Labudda tarbiyya tana lalacewa ta hannun masu fim, labudda tarbiyya tana lalacewa ta hannun masu wasan banza, amma yadda malamai suka taka rawan gani wajen lalata tarbiyyar mutane, abin ya bada mamaki. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin al-abrar wa ashabihi ajma'in wa sallama tasliman kaseera wa ba'd. ‘Yan uwa al'umma annabi alaihi salatu wassalam, musulmai ‘yan uwa masu daraja a ko'ina a faɗin duniya. Kamar yadda ‘yan uwa suka buƙaci mu yi ƙarin haske akan ta yaya taɓarɓarewan yani tarbiyya ta al'umma annabi alaihi salatu wassalam ta lalace bayan kafin ga haka ba haka mutane suke ba. Alhamdulillah, addinin musulunci gaba ɗaya abin da yake nunawa yana karantar da tarbiyya ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya zo ya tabbatar wa mutane tsarin da za su bi Allah, za su bi addini, tsarin da ƙarami zai bi babba, babba zai bi ƙarami. Wannan annabi shi ya zo ya tabbatar da haka. Shi yake cewa bu'istu li utimma makarimal akhlaq, kamar yadda Imam Tabarani ya karanto wannan hadisi a cikin Al-Awsat. Annabi yana cewa bu'istu li utimma makarimal akhlaq, Allah ya aiko ni don mutane su koyi makarimul akhlaq daga gare ni, dan na cika makarimul akhlaq. To annabi alaihi salatu wassalam ai ya karantar da makarimul akhlaq. Daga cikin makarimul akhlaq da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karantar shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa laysa minna man lam yakrimu kabirana wa lam yarham sagirana, wanda hadisi ne wanda Imam Bukhari ya rawaito, Ibn Hibban cikin sahihinsa ya fito da wannan hadisi. Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa baya tare da mu, ba musulmin kirki bane, mai da'a bane, marar rabo ne wanda baya ganin girman na gaba da shi, sannan baya jinƙan na ƙasa da shi. To wannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar game da a girmama babba, mutum ya san darajar babba, ya san darajar na gaba da shi. Hasali kamar yadda Ibn Asakir ya rawaito wannan hadisi, annabi alaihi salatu wasallam yana cewa inna min ijlalillahi ikrami zishib, yana daga cikin girmama Allah, yana daga cikin girmama Allah, ganin darajar Allah shine wanda zai ga darajan ainihin duk wani mai furfura yake gaba da shi, wanda Allah ya mashi tsawon shekaru yana da furfura, to girmama shi girmama Allah ne. To wannan ababe gaba ɗaya annabi alaihi salatu wasallam ya zo ya koya mana, kuma akan wannan tsari al'umma suke tuntuni. Amma da zaran malamai suka karkata dan neman wata daraja dan kansu, dan neman daraja ta rayuwa a kansu, sai aka zo da sunan wa'azi, malami zai kafe hoton malami mai tsawon shekaru wanda ya girme shi, ƙila ya haife shi ko ya jika da shi, sai ka ga yana zaginsa, yana cewa jahili ne, ko yana cewa mushriki ne, ko wani abu makamanin haka. Kaga duk lokacin da malami mai shekara 40 ko 30 da wani abu ko mai 50 zai kafa mai hoton malami mai shekara 80 ko 80 da sama ya zaga, ya ci mutuncinsa, wanda usulubi ba na wa'azi, usulubin wa'azi ba haka yake ba. Annabi alaihi salatu wasalam da kansa da Allah ya umarce shi da ya kira mutane addinin Allah, Allah ta'ala ya ce masa udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. A cikin kafa hoton malami ka zagi malami, ko kafa hoton wani babba ka zage shi, ko sarki ko malami, babu daraja. Kaga wannan babu alaman usulubi da za ce wannan addini ne ta musulunci ya karantar. Saboda haka ina kira ga mutane kuma ina ƙara tunatar da mutane, muna haskakawa mutane cewa su gane ta inda tarbiyya ta lalace. Ce malamin addini ne, mutum zai koyi rashin kunya daga gare shi. Idan ka duba malami shekarunsa ya je ya shekarunsa, amma bai gazawa dan ɓacin rai ya ce uban mutum ko uwan mutum. Yanzu ka duba a irin abin da Sani Yahaya Jingir ya faɗa game da Ɗan Bello a wannan bayanin nashi, ba ka so a ba mu kuɗi, kana so a ba ubanka ne. Wannan kaga ba kalma bane wanda malami wanda za koyi addini a wajensa ya faɗe shi ba. Idan ka bar wannan, da yawa za ka samu daga ciki, kamar kwanaki akwai lokacin da shi wa nake da suna na Sokoton nan, Wannan Malam Bello Yabo, kaga ya faɗi wani kalmomi wanda mai hankali bai kamata ya ƙara maimaita su ba. Sai ya ce wannan kalmomi mafi alherin halitta ma yana yi, kuma sai ce ainihin mafi darajar mutane a cikin halittan Allah Sayyidina Abubakar yana yi. Kaga wannan bai kamata malami ya zamanto ana koyon irin wannan usulubai. Da to idan malami zai iya faɗan wannan kalmomi, zai iya yin wannan asheriya ya zagi, to yaya wanda yake koyon addini a wajensa da wani irin kalmomi zai mu'amalanci mutane? Idan kun lura, shi tarbiyya ta addini kwata-kwata malamai suna daga cikin kashi 70 a cikin kashi 100 waɗanda suka lalata darajojin tarbiyyar addini. Malamai wanda suke kiran kansu malamai a wajen tafsiri ko wa'azi, wallahi wallahi suna daga cikin kashi 70 cikin watsar da mutuncin tarbiyyar addini. Kuma su malamai yau za su ce a ba daraja malami ba, ai su suka fara. Abinda Laraba suke cewa albadi huwal azlam, wanda ya fara abu shine azzalimi. A junansu malamai wanda suke aƙida guda, idan ya zamanto an samu matsala akan wata abun duniya ko wani abu, za ga wannan ya kafa kafoton wani jahili ne, kaza kaza ne, ɗan gargajiya ne, ɗan su zagi junansu tatas kama babu gobe. Bale waɗanda ma suka saba a mazhaba ko kuma fahimta ta aƙida, ai shi kam kafiri ne, ba abin da ba sa faɗa. Saboda haka hukumomi da jagororin jama'a da kuma su waɗanda suke gani yanzu ana yi wa malamai rashin kunya, su fara waiwaya su ga ta ina abin ya fara lalacewa. Wannan shine abin da zan haskaka wa mutane. Hasali addinin Musulunci addini na tarbiyya. Mu a nan a jihar Borno abin da muka sani, falillahi hamdu shukr Allah fahara, har yanzu duk da muna da 'yan izala a Borno, muna da 'yan ɗarika, muna da aƙidu daban-daban, har yanzu ba samu taɓarɓarewan rayuwa ko taɓarɓarewan tarbiyya kamar da ake samun su a wasashe wasu state daban waɗanda ba na Borno ba. Ire-iren ba za ka taɓa samun malami fi sabilillah a Borno ya fito ya kafa hoton wani malami mai daraja, ya kafa ya zazzage shi, har yanzu mu dai muna gode Allah, Allah ta'ala ya taimake mu, har yanzu dai ba samu wannan lalacin ta yi kafa ta yi ƙarfi a nan ba. To fatan mu waɗanda suke wasu state daban su ma su ɗauki nazari da irin wannan abubuwa, hukumomi su shiga nan, su shiga cikin wannan al'amari. Duk wani malami da ya kafa hoton wani wanda ya girme shi, ba sai iyalan malamin sun yi magana ba, ba sai almajiran malamin sun, a kirawo wannan mutumi a nuna masa a wani hadisi ne ko a wani aya ne ko a wani bayanin wani malami ne yake nuna masa cewa yin haka ɗin daidai ne, babu shi. Saboda haka Imam Malik, Imam Shafi, Imam Ahmad bin Hanbal, Abu Hanifa, wa'annan dukkan malamai ne waɗanda ake koyon addini a wajensu, kuma duka suna saɓanin fahimta. Amma a ƙarshe Imam Nawawi da ya zo yana bayani akan sai ce famalikun wa Shafi'un wa Ahmadun wa Abu Hanifa, sai ce wa kulluhum ala hudan wa sunna. Wannan duka suna kan shirya da sunna, tare da cewa duka fahimtar su daban-daban ne. Saboda haka ya kamata Allah ta'ala ya sa mu gyara, Allah ya taimake mu.